I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba 13 ga watan Agustan shekara ta 2025 miladiya. Mai sauraro, barkanka da wannan lokaci ƙwarai da gaske, kuma kamar da muka saba duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa, musamman a wannan mataki da ake ci gaba da shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Ka gane cewar shirin ya yi ɗumi yanzu ba jerin ƙungiyoyi suna murza wasanni ne na wato Super Cup na ƙasashe da gashi kuma yanzu za a murza na nahiyar Turai baki ɗaya. Ƙungiyar da ta lashe gasar cin kofin zakaru da wacce ta lashe gasar cin kofin Europa kamar da ka sani za su gwabza domin ganin cewar an jere gwani na gwanaye ƙwarai da gaske tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu. Za mu dubi wannan wasa da jerin ƙungiyoyi guda biyu Tottenham da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za su murza ƙwarai da gaske a neman lashe wannan kofi na Super Cup ta nahiyar Turai ƙwarai da gaske. Kafin kuma mu dubi sauran bayanai da muke da su daga sassa daban-daban sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ka sani ta murza wasan ta guda ɗaya tak na share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Daga wannan wasan sai karawarsu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ranar Talata mai zuwa. Za dai mu dubi bayanai daga wannan kara, mu dubi shirye-shiryen ƙungiyar ta Real Madrid ita ma, da ma bayanai da suke ƙara nanata rahotanni a cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid a kasuwar musanyar 'yan wasa a niyyar ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Duk dai za mu dubi waɗannan bayanai, sai kuma mu dubi rikici da ya kunno kai yanzu haka a ƙasar Spaniya. Dan akwai rikici da ya kunno kai a ƙasar Sifaniya. Rikici ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ko ce Real Madrid ce ta sayi rikicin a halin yanzu. Duba da cewar kamar yadda ka sani an sa halewa Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal su dangana ƙasar Amurka domin fafata wasan zagaye na 17 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya. Real Madrid ta ce bata yarda da wannan zancen ba ƙwarai da gaske. Za mu ji dalilan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ta rubuta rahoto na musamman ta danƙa shi hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA domin ganin cewar ta shiga cikin lamarin, an taka birki a lamarin gabaki ɗaya, ya zama da cewar ba a murza wannan wasa da jerin ƙungiyoyin guda biyu Barcelona da Villarreal ake tunanin za su dangana ƙasar Amurka domin murza wannan wasa ba ko shakka babu. Daga nan za mu dubi bayanai a cikin sassanin Barcelona, maganar rikita-rikitar rajistar 'yan wasa Joan Garcia, Marcus Rashford, shin ina zance kwana, ina labarin kuma rahoto da Barcelona ta danka hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya domin a sahale mata ta yi amfani da kashi 80 na gurbin albashin mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen domin yin rajista wa jerin 'yan wasa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Duk za mu dubi waɗannan bayanan kafin mu koma ƙasar Ingila. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal fa yanzu ana iya cewar Arsenal ta yi bacci kan lamarin ɗan wasa Eberechi Eze, Tottenham tana ƙoƙarin shammatan ta ƙwarai da gaske akan wannan lamari. Za mu dubi waɗannan bayanan dalla-dalla ƙwarai da gaske a cikin sansanin Arsenal. Kafin kuma mu koma sansanin Manchester United, mu ji yadda Ruben Amorim yake ƙoƙarin kunno wuta wa mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar don su fita kasuwar musanyar 'yan wasa su cefano masa ɗan wasan Carlos Baleba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a daidai wannan gabar. Za mu dubi duka waɗannan bayanan, mu dangana sansanin Chelsea mu ji inda zance kwana kan ɗan wasa Alejandro Garnacho, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ina lamarin ɗan wasa Alexander Isak yayin kurin ƙungiyar na ganin ta inganta ɓangaren tsare bayan ta tsakiya. Gurbin tsare baya ta tsakiya yanzu dai ana ci gaba da alakanta Liverpool da jerin 'yan wasa, kuma ta yunkura ƙwarai da gaske a ranar Talatin da ta gabata. Yunkurin ta na kawo ɗan wasa Giovanni Leoni daga ƙasar Italiya da ma ɗan wasa Marc Guehi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace kamar yadda ka sani a daidai wannan lokaci. Duk dai za mu haɗa waɗannan bayanan gabaki ɗaya. Za mu musu ɗauki ɗaiɗai har ma da ƙarin bayanai ƙwarai da gaske a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi daban-daban insha Allah. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za mu faru ko shakka babu. Duba da cewa ita ce ta murza wasa ƙwarai da gaske kafin mu dangana birnin Barcelona sai mu je karawar da za a yi fafata tsakanin Tottenham da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSG wasan neman lashe kofin gwani na gwana na nahiyar Turai. Amma a wannan mataki a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kamar yadda ka sani ko in ce kamar yadda na saba faɗa, su ma sun haɗa wani tim ɗin anguwa ne kawai suka samu suka ɗan warware musu aiki kawai suka duke su har da ci 4-0. Amma ka san me damuwa na ba wai in zauna an yi dogon sharhi dangane da wannan karawa kamar da muka saba ba ne, a wasan share fage ne da Allah da Annabi, ba wani maganar buga hankali a cikin sa. Kamar da muka saba shawagi za mu yi, Kuma ina da wasu 'yan ababe da ɗauko a cikin wannan karawa da Real Madrid ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta WSG Tirol na ƙasar Austria, ƙasar su David Alaba ko shakka babu. Kuma kaga shi ma ya je an bashi dama ya ɗan taka wasu mintuna a wannan kara ƙwarai da gaske a yunkurinsa na ganin ya dawo kan matakin lafiya. Tunda bayan karkare wannan wasa ya ce yanzu haka shi ma yana jin kansa a mataki mai kyau, kuma yana tunanin kakan wasa mai zuwa. Kwarai da gaske kaka ce shi ma da zai yaƙin neman gurbin taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasanni daban-daban da ƙungiyar za ta murza. Kaga David Alaba ko ce kaga dan wasa Eder Militao, bayanan da ake ta a kansa ka dai gani yanzu da idanka ƙwarai da gaske irin rawar da ya taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan wasa, har da ƙwallo ya ƙara dasa da ka a raga a wannan kara ƙwarai da gaske da Real Madrid ta samu nasara da ci 4-0. Kaga Kylian Mbappe, alhajin Allah, da na kalle shi kawai na ga namba 10 nan ta dace da shi. Ka san akwai dan ƙwallon da idan aka bashi lambar riga in ya saka ta a jikinsa kawai, in ka kamar Ronaldo ne ko kamar Messi, a ɗauki Messi ka gashi da riga namba 10, ka san cewa wannan rigar ta dace da shi. Kamar ka kalli Ronaldo da 7, to haka wannan 10 ta yi Mbappe, na gaya maka 10 nan ta dace da shi. An saka wai me ake cewa ne, ƙwarya ne aka saka, koko ne aka saka a gurbin sa ko menene, ƙwarai da gaske wannan riga mai lamba 10 da Mbappe ɗauka a cikin sassanin Real Madrid, wannan rigar ta dace da shi. Ka kalli kuma ƙwallon da yake buga, yanayin wasan da yake murza, iyawar da yake nunawa, guduma da yake bayarwa, rawar ganin da yake taka, duk wasu ababe da Mbappe ya a wannan kara, kasancewar zallan zunzurutun iyawa ne take magana, kuma ya cancanci a bashi wannan riga ko shakka babu. Alhajin Allah, tun kafin a je ko ina a wannan wasan shi da Arda Güler suka dinga wasu hada wasu haɗaka, billahi lazi. Arda Güler kakan wasa mai zuwa a ji tsoron wannan yaron shi ba, dan akwai wani mintin da aka je na kalli wasu bayanai da suke alamta cewar ƙwarai da gaske lissafin Alonso shine yana jaddada wa jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid a duk lokacin da suka mallaki ƙwallo su nemi dan wasa Arda Güler a bashi wannan ƙwallon, saboda shine mutumin da ya zama da cewar shine yake haɗa ɓangarorin daban-daban, yana haɗa lissafi wa Real Madrid, yana kuma fito mata da damammakin da za ta samu nasarar ƙwallo kamar yadda waɗannan bayanan suka nuna. A ga tallafin zura ƙwallo ne ba Kylian Mbappe, ƙwallo ta fito mai kyau. Bayan nan kaga lokuta daban-daban da ya dinga raba ƙwallo a cikin wannan kara, ka kalli rawar da ya taka ƙwarai da gaske. Kaka mai zuwa Arda Güler za a yi rikici ƙwarai da gaske da shi a gasar cin kofin La Liga da ma sauran gasanni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid za ta murza, musamman haɗakarsa da Kylian Mbappe. Mbappe ka sani dama ba haɗa damamakin ba ma yaya balle an haɗa su za a yi rikici ƙwarai da gaske da waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. Amma kaga bayan shigar ɗan wasa Rodrigo cikin wannan kara, duk da gaskiya Vinicius Junior ya yi ƙoƙari musamman a wannan yaƙi da ake ta yi hayaniya da su a kwanakin bayan nan shi da Mbappe wajen tallafa wa tare gida, wajen tare abokan karawa a gida ƙwarai da gaske, wato wannan pressing din a turanci ya tare abokan kara a gida da kyau. Ya yi wannan ƙoƙarin shi da Kylian Mbappe duka, kuma duk sun ba da gudunmawa wajen tare gidan ma gabaki ɗaya a duk lokacin da ake fafata wannan wasan. Na ce to wannan wasan ya nuna mana kaɗan daga cikin hoton abin da mai horaswa Xabi Alonso yake son jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid su gabaki ɗaya. Idan har Vinicius zai iya sake jikinsa ya taka irin wannan rawa, ya kutsa domin ganin cewa ya saka matsin lamba akan 'yan wasan baya na abokan kara, za a je da shi magana ya riga da ya kare. Ba dole ne kullum sai ya ci ƙwallo ba, dama wannan tawaga na Kylian Mbappe ne, Mbappe ake ƙwallo, sai kowa ya haƙura ya amince da cewa Mbappe shine babba, sai kowa abin da aka bashi akan takarda a bar kuma Mbappe da haƙƙin zura ƙwallo a cikin wannan tawaga, magana ya riga da ya kare. Kalli ƙwallon da ya ɗauka, yanki mai tsaron raga, ya gar ƙwallon a zare. Kaga Aurelien Tchouameni yanda ya samo shi iyawa ne ba wani abu ba. Bayan shigo Rodrigo cikin wannan wasa, kaga bayanin da nake kullum, haɗakar su da Rodrigo a kullum ta fi kyau, saboda Rodrigo yana da ƙwaƙwalwa, yana da ilimin, yana da lissafin. Kalli ƙwallon sai da ya ɗauka ya jira zuwan ɗan wasa Rodrigo, saboda ya tsaya yana wulla kafa ya leƙo ba ɗaya biyu uku, Rodrigo na zuwa tura mai ƙwallon shi ko gara ta azare. Kaga da aka da ya tashi saka hotonsa a shafinsa na Instagram cewa ya ɗan uwansa ne, cewa ya cousin ɗinsa, ni ban san me cousin da Hausa ba ko menene za a ce, oho dai duk dai haka bayani cewa ya cousin ɗinsa kuma mai cousin da ya kun gane shi kenan, amma ɗan uwansa yake nufi. Yau abin da ya rubuta kenan, saboda an bayyana cewa akwai mu'amala mai kyau ƙwarai da gaske yanzu haka tsakanin ɗan wasa Kylian Mbappe da shi da Rodrigo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wasan share fage ne, ba za mu yi dogon jawabi ba, amma dai tawagar ɗan wasan Real Madrid ɗin ƙwarai da gaske sun yi abin da ake tsammani daga gare su, duk da wani tim ne kawai na anguwa da aka samu aka ɗan haɗa musu, suka ɗan samu suka ɗan jibge su kawai shikenan aka wuce wajen, suka samu suka washe kafa domin shirya tunkaran sabuwar kakan wasa a daidai lokacin da ƙungiyar ta Real Madrid ta murza wasan ta guda ɗaya tak domin ganin cewa ta shirya tunkaran sabuwar kakan wasan kenan. Kaga Alvaro Carreras shi ma ya samu mintunan murza leda ƙwarai da gaske. Mbappe shi da kansa bayan karkare wannan wasa cewa ya tofa yanzu kam Lokacin wasa ya ƙare, shirin tunkarar sabuwar kakan wasa ya kammala, lokaci kawai suke jira domin ganin cewa an sake su sun fara fafata wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Tun da rahotanni sun jaddada cewa Real Madrid yanzu haka ba ta da wani lissafi na ganin ta kawo wani ɗan wasa a wannan kasuwa. Sai dai idan har wani ya tafi daga cikin togar 'yan wasanta shine za ta yunkura domin ta yi cefane ta kuma kawo wani sabon ɗan wasa a wannan kasuwa, a cewar rahotanni daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Nace to fa lillahi alhamdu, tun da mun ji wannan bayanin ba za mu buga hankalinmu domin tsammanin wani abu daga cikin sansanin wannan ƙungiya ba, amma kuma yana iya faruwa tunda kasuwar har yanzu tana nan a buɗe ƙwarai da gaske. Eh sosai ma kuwa. To wannan wasa dai mu ajiye shi a gefe, tunda kamar da na faɗa wasan sada zumunci ne, ba sai mun tsaya muna da dogon jawabi akai ba, dama ababai masu kyau kawai kamata mu duba shi kenan a wuce wajen. Eh ƙwarai ku da gaske, kaga su Alaba sun dawo kamar da na faɗa, sabbin yan wasa duk an ba su dama, su Trent Alexander-Arnold sun ci gaba da jan zaren su a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ka dai ga bayanin yadda ya kasance a wannan wasa, duba da cewa duk dai share fage ne domin tunkarar sabuwar kakan wasa. Magana ta gaskiya a wannan mataki shine akwai rikici da ya kunno kai a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da ma ƙasar gabaki ɗaya. Kamar yadda ka sani, an zahalewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta fafata wasa da Villarreal wasan zagaye na 17 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ƙasar Amurka, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Real Madrid yanzu ta shiga cikin zancen. Ta rubuta takarda na musamman, ta rubuta takarda na korafi ne tare da buƙatar hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta shiga domin ganin cewa ta hana a buga wannan wasa a ƙasar Amurka, birnin Miami ta ƙasar Amurka, kamar da bayanai suka tabbatar. Dalilan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ko in ce babban dalilin ta shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta tsallake danganawa filin wasa na La Ceramica, wanda wannan filin wasa suna ganin filin wasa ne mai ɗumi da Barcelona za ta fuskanci ƙalubale, kuma za ta tsallake dangana domin tunkarar wannan wasa kamar da bayanai suka tabbatar, kuma hakan zai ba ta dama a yaƙin da ake na neman lashe gasar cin kofin La Liga su samu wani ɗan takaitaccen rinjaye akan ƙungiyar ta Real Madrid, kamar yadda rahoton Real Madrid ɗin ya bayyana a daidai wannan lokaci. Rahotanni na bayan fage sun bayyana cewa lissafin Real Madrid shine tana ganin Barcelona za ta samu wasanni guda 20 kenan a gida, saɓanin 18 da ya kamata a ce ta buga a gida, kamar yadda bayanan suka nuna. Bayanan sun jaddada cewar ana lissafin a cikin sassanin Real Madrid cewar Barcelona za ta samu wasanni 18 ne a wajen gida, saɓanin 19 da ya kamata a ce ta buga, kamar yadda rahotanni suka bayyana a daidai wannan lokaci. Nace to lissafi ya da sabo ne yanzu a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Amma da na bincika na ga a wannan La Ceramica makakan da ta gabata ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙwallaye 5 ta zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Villarreal a wannan filin wasan. Ƙwallo 5 suka ci su. Domin abin buga hankali dan an dangana ƙasar Amurka an buga wannan wasan. Real Madrid ta fidda ta bayani. Suna ganin cewa wannan zai ba da rinjaye ne wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a yaƙin neman lashe gasar cin kofin La Liga. Abin da suka ce kenan, duk da na fahimci cewa kakan wasan da ta wuce ba kakan wasa ta ba ne. Kowace ƙungiya ta samu damar da jerin 'yan wasan ta za su huta, ta samu damar da za ta inganta tawaga ta yi cefane, wasu kuma 'yan wasan a farkon kakan wasa, ko in ce idan sabuwar kakan wasa ta zo ne ma suke ba da nasu muhimmiyar guduma. To abin da suke gani kenan cewar ba a yi adalci ba a wannan fafutuka. To yanzu dai hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya, kamar da ka sani, ta sahale wannan lissafi. Barcelona ta sahale, Villarreal ta sahale, shugaban gasar cin kofin La Liga Javier Tebas ya sahale wannan lissafin. An riga an mika takardar hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA. Idan ta sahale sai a yi dakon mataki na ƙarshe da hukumar ƙwallon kafa ta duniya za ta ɗauka. Idan hukumar ƙwallon kafa ta duniya ta sahale, duba da dalilan da Barcelona da wato Villarreal da ma gasar cin kofin La Liga suka mika na maganar kasuwanci da kuma tallata gasar cin kofin La Liga ya gamsar da su, magana ya riga da kare, za a buga wannan wasa ƙwarai da gaske ko shakka babu, tunda zance ne na kuɗi. Real Madrid da in mu ne su takarda ma za mu rubuta mu ce to shikenan a ba mu wasa guda ɗaya a wajen gida mu ma, wataƙila mu ce da Barcelona mu ma sai mu je ƙasar Amurka mu buga ta, tunda haka ne lissafin. Ko mu zaɓi wata ƙungiya da muke ganin suna ba mu wahala a gida sai mu ce a je ƙasar Amurka a buga. In sun sa dai magana ya ƙare, dama ka san zance ne na kuɗi. In an zauna an lissafa kuɗin sun ga kuɗin ya gamsar da su, magana ya riga da ya ƙare, shikenan sai a miƙa musu takarda su ranta hannu a kai a dangana kowace ƙasa ce. Amma dai yanzu Real Madrid tabbas ƙorafinta ya shiga shalkwatar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya, kuma ana sa ran cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya ce za ta yanke hukunci na ƙarshe dangane da wannan lamari gabaki ɗaya na maganar murza wannan wasa da Barcelona ake sa ran cewa za ta yi da Villarreal a gasar cin kofin La Liga a birnin Miami ta ƙasar Amurka a daidai wannan lokaci. To, dangane da maganar rijistar sabbin 'yan wasa a sansanin Barcelona, akwai rikici har yanzu ba, saboda har yanzu ba a yi wa kowa rajista ba.
Kuma dama alƙawarin Laporta ya ce wannan makon. To yanzu gashi an shiga wannan makon dai shiru tukuna har yanzu. Tun da dama makon yanzu aka fara ta, ranar Laraba kawai muke yanzu. Akwai sauran Alhamis, akwai sauran Juma'a kafin a fara maganar fara murza wasanni a gasar cin kofin La Liga. Mu kuma sani shin sabbin 'yan wasan ƙungiyar za su iya ko ba za su iya ba. Tun da gasar cin kofin La Liga ka sani suna da damar da za su yi rajista har sai saura minti 5 na wasa kafin su kammala rajistar ɗan wasan da suke so buga musu wasa. La Liga ta sa hali a irin haka. Ba kaman gasar ajin Premier ba ne da idan an tashi aiki ranar Juma'a ƙarfe 12 shikenan. Ba maganar rajistar 'yan wasa. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ana sa ran a yau Laraba Barcelona za ta samu ba'asi daga bakin wato hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kan maganar rajista ko ce kan maganar gurbin albashi na mai tsaron raga Marc-Andre ter Stegen da ake sa ran cewar Barcelona za ta yi amfani da shi a wannan mataki na maganar rauni da yake fama da shi. Rahoton ya shiga hannun tintini. Wasu rahotanni na bayan fage sun ce fa akwai matsala. Saboda rahotannin sun ce shalkwatar hukumar gasar La Liga ba ta gamsu cewar mai tsarin ragan zai shafe sama da wata 4 na jinya ba. Ba su gamsu ba ko na minti guda. To ana ganin wannan rahoton ba zai gamsar ba, kuma za a bar Barcelona a cikin rikici, duk da cewar hankalinta yanzu ya fi karkata ne kan maganar rijista wa mai tsaron raga Joan Garcia ya cike gurbin wato Marc-Andre ter Stegen a cikin togar ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar. Marcus Rashford kan ma ba a tashi tukuna. Yanzu lissafin yana kan matakin mai tsaron raga Joan Garcia ne, wanda a wasannin share fage da Barcelona ta murza ya gamsar ƙwarai da gaske, ya taka muhimmiyar rawa kuma ya cancanci a bashi lamba ɗaya a daidai lokacin da Barcelona za ta shiga murza wasanni a gasar cin kofin La Liga. Duk da an ce wai karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Como karo na farko a tarihin ƙwallon kafa an gama tsaron raga guda biyu kowa da lamba ɗaya jikinsa. Stegen da lambarsa ɗaya, mai tsaron raga Joan Garcia da lambarsa ɗaya shi ma, duk sun fito filin wasa. Ka san Stegen ya yi bayani kafin tunkarar wannan wasa, yayin da shi ma wato mai tsaron raga Joan Garcia ya tsare raga wa Barcelona a wannan wasan da suka fafata. To yanzu dai muna dakon ba'asi daga shalkwatar hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ranar Laraban nan, la'akari da waɗannan bayanai da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Duk da an bayyana cewa a daidai wannan lokaci mahukunta suna nan suna nazarin yadda za a yi su ɗauki kuɗinsu na aljihunsu, musamman shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ko in ce musamman shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona afuwa Joan Laporta da kansa yana nazarin yadda zai ciro kuɗi daga aljihunsa domin ganin cewar ya ba da tabbaci wa gasar cin kofin La Liga na maganar rajistar waɗannan jerin 'yan wasa. Nace to in yana da daman yin haka me yasa tuntuni bai ba? Matsalan dai ba mu san nawa ba ne kawai, amma ko nawa ne mutanen nan suna cikin harkar ƙwallo shekara nawa, akwai kuɗin nan fa. Wallahi suna da kuɗi, kuɗi na gasken gaske ba ko in gaya maka. Kai kuɗin ƙwallo fa ba gaskiya ba ne. Shi yasa wasu sun tafi ƙwallon nan manta suke da yan sun gaya maka. Saboda kuɗi ne masu shegen yawa, billahi lazi mugun yawa suke da shi. Musamman ma a ce kai ɗan Najeriya ne ko kai ɗan nahiyar Afirka ne, kana buga ƙwallo a Turai kana karɓar dala ko fan ko euro, ai ka hai shikenan, ai. A shikenan ka huta billahi lazi. Sai dai an yi hutu kai ka zo ka buga ƙwallo a jar ƙasa, Allah kaɗai san me kake zaune a kai. Ka koma ka ci gaba da ƙwallon ka a nahiyar Turai. To idan har Joan Laporta yana da wannan kuɗin, abin da ya rage shine kawai ya dangana shalkwatar hukumar gasar La Liga san yadda za yi, musamman ɓangaren mai tsaron ragan nan Joan Garcia. Dan Barcelona tabbas tana buƙatar wannan mai tsaron raga a wasannin ta tun daga mintin farko a gasar cin kofin La Liga, duba da cewa shi ma fa Szczesny ba shi da rajista ba. Szczesny ma ba shi da rajista. To kaji inda rikicin take a halin yanzu, dole ne su dage su rajista wa ɗaya daga cikin masu tsaron ragan nan tukuna tun kafin a je ko ina. To filin wasa ma dai ka sani ba a gama samun tabbacin sa ba a cikin sansanin Barcelona a daidai wannan gabar. Filin wasa na Camp Nou na ga yanzu kan fa ababe sun ɗau siti gaskiya, har an fara ba da ruwa ƙwarai da gaske ciyawar da aka shimfiɗa, duba da cewa komai ya riga da ya kammala kenan a wannan filin wasan. An kunna wuta ce ga baki ɗaya, an saka wato ruwa ana ba da shi a cikin wannan filin wasan, a bayyana maka shirin da filin yake da shi domin karɓar bakuncin ɗaya daga cikin wasanni a kwanakin masu zuwa a gasar cin kofin La Liga ma ta ƙasar Spaniya. Lissafin Barcelona har yanzu shine ta da fagen daga a ranar 13 ko ranar 14 ga watan Satumbar shekara ta 2025 a wannan filin wasa na Camp Nou. Yawa dan in ka dubi wannan filin kamar da kake gani a daidai wannan lokaci, gaskiya lissafin ta ɗauki City suna iya koma wannan filin wasa kamar da suka tsara ƙwarai da gaske a wannan rana na 13 ko 14 ga watan Satumba, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia, wato wata mai zuwa kenan, kamar yadda waɗannan bayanan suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a halin yanzu. Bar Barcelona na haka ko bar su haka su ma kawai. Mu dangana karawan da za a yi tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da Tottenham a gasar cin kofin Wato gwani na gwanaye na nahiyar Turai, wato wasan neman lashe kofin UEFA Super Cup kenan ta wato nahiyar Turai din a daidai wannan lokaci. Tottenham za ta tinkari PSG. Jerin ƙungiyoyi ne guda biyu wanda kowa da irin nasa fejin da irin nasa bayanin da zai bayar, musamman da kakan wasan da ta gabata zuwa wannan lokacin. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ƙungiya ce wacce kakan da ta gabata bata isa ta manta da abin da ya faru a wannan kakar ba, tunda wannan shine karo na farko da suka dangana fafutukar neman lashe wannan kofi na wato gwani na gwana Super Cup na nahiyar Turai. Haka zalika ita ma Tottenham bata taɓa lashe wannan kofi ba, ita ma PSG bata taɓa lashewa ba. To PSG bata isa ta manta da kakan da ta gabata ba sakamakon rawar da jerin 'yan wasan ta suka taka. Sun lashe manya-manyan kofuna guda uku a nahiyar Turai da ma PSG da ma ƙasar Faransa gabaki ɗaya a daidai wannan gabar. Kamar yadda ka sani, sun mamaye duniyar ƙwallo a wannan lokacin, sun shuka tsiyarsu yadda suke so. Chelsea ke kaɗai ƙungiyar da ta samu totur da birkin da za ta taka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG domin ganin cewa ta hana su lashe gasar cin kofin Club World Cup. Da sun yi mai huɗu ne ko mai biyar ne za a ce ma gabaki ɗaya sun lashe komai da komai kenan, sun tattare komai da komai, sun yi cinye duka gabaki ɗaya. Amma haƙar su bata cimma ruwa ba a wannan matakin, duk da cewar ƙungiyar ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Lashe gasar cin kofin zakaru, irin rawar da suka taka, yadda suka kama Tottenham suka yi musu kwanci, yadda suka kama Inter Milan wasan ƙarshe suka yi musu mugun duka, doke Arsenal wasan kusa da na ƙarshe, sallamar Liverpool zagaye na 16, doke City a wasannin rukuni, sallamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Da na lissafa jerin ƙungiyoyin ƙasar Ingila har kusan guda nawa, duk sun taka wuyansu, sai Tottenham ne ba za su iya taka wuyansu ba. To Tottenham ɗin ma dai sun kasance ƙungiya ne mai sa'a ƙwarai da gaske a kwanakin baya-bayan nan, musamman wasan su na ƙarshe da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Sun nuna cewar ƙwarai da gaske sun fahimci akwai wasannin da ana fitowa a buga su ne domin a lashe wasannin, dan a zama da cewar a ƙarshe an tsira da mutunci, an tsira da kofi. Wannan wasan zai kasance ɗaya daga cikin wasannin da za su fafata ne a shirye-shiryen su na dawowa gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, zai ba su ɗanɗanon wannan gasa na cin kofin zakaru. Tunda ka sani PSG zakara ce a gasar cin kofin zakaru, ita take riƙe da kambun gasar, kuma kowa ta haɗu da shi yanzu dole ta bashi ɗanɗanon marzale da a sabon gasar cin kofin zakaru da aka fito da shi a shekarar da ta gabata. To Tottenham yanzu ta yi sabon mai horaswa, ta sallama Ange Postecoglou, ta ka sabon mai horaswa Thomas Frank daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a daidai wannan lokaci. Thomas Frank ƙungiyarsa dai ta taka rawa a wasanni daban-daban, har Arsenal ta doke akan hanyarta a wasannin share fage na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa. Amma dai makon da ya gabata sun haɗu da wanda suka fi ƙarfin su, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, bayan sun ba su ruwa ƙwarai da gaske. Sun musu mugun duka ci 4-0 a wannan wasan da suka fafata. Na ce to bayan sun doke kuma ya za ku da PSG? Magana ta domin Allah, bayan sun doke kuma ya za ku yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG? Alhajin Allah, ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da waɗannan jerin ƙungiyoyi za su cure wannan kara da za a yi ƙwarai da gaske a wato wannan fafutuka na neman lashe wannan kofi na kofin gwani na gwana na nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Idan ka duba tawagar ɓangarorin guda biyu, kalli tawagar PSG ka kalli Tottenham, sai ka tausaya Tottenham ba, saboda irin zunzurutun 'yan ƙwallon da PSG suke da shi. Amma Chelsea sun kwatanta mana ba wai daga 'yan ƙwallo ba ne ba, ba wai daga abin da kake da shi akan takarda ba ne ba, abin da ƙungiyar ka ta iya buga a cikin filin wasa shine ainihin gaskiyar zancen. To yanzu tambayar a halin yanzu shine, shin tawagar 'yan wasan Tottenham suna da wannan nagartar, suna da wannan zuciyar da za su iya taka tare da PSG su doki su a wannan karan? Dabara da ya rage ga mai shiga rijiya Thomas Frank, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka sani, makomar mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG Gianluigi Donnarumma tana ƙasa tana dabo. Amma dai yanzu muna iya cewa mun samu ainihin cikakken bayanin, duba da cewar mai horas da 'yan wasan PSG Luis Enrique ya ba da bayani kan wannan mai tsaron raga. Shi ma mai tsaron ragan ya rubuta takarda na ban kwana, ana iya cewar ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, bayan wannan ba'asi daga bakin mai horas da 'yan wasan PSG. Luis Enrique shi da kansa ya bayyana cewa shi ya yanke hukuncin cire wannan mai tsaron raga daga tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. Ya tabbatar da cewa ya cire shi ne sakamakon cewa yana buƙatar wani mai tsaron raga na daban. Ba irin wannan mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma shine abin da yake buƙata ba a halin yanzu, kamar da bayanan mai horaswa suka tabbatar. Kuma kamar da ka sani, tuni PSG ta ɗauki mai tsare raga Lucas Chevalier na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Lille domin ya zama mai tsaron ragar ta lamba ɗaya a daidai wannan lokaci. Ka san masu horaswa suna da lissafinsu akan masu tsare raga a halin yanzu. Kowa na da irin mai tsaron ragan da yake so, yana da irin salon wasa da yake so buga da kowane mai tsaron raga. Kuma ka san maganin gaskiya shine Donnarumma abin da ya fi ƙwarewa akan shine tura ƙwallaye. Ba wani gwani ba ne shi wajen buga ƙwallo da kafarsa gaskiya. Amma a bayanin mai tsare raga Gianluigi Donnarumma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a daidai wannan lokaci, ya bayyana cewar tabbas bai ji daɗin wannan abu da ya faru ba ko da minti guda, kuma ya bayyana cewar wani ne kawai ya yanke hukuncin cire shi daga cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG domin ganin cewar an fidda shi daga jerin 'yan wasan ƙungiyar. Mai tsare mai wanda ya fitar da ka ya gaya mana ai. Mai horaswa ne ya fidda ka kuma ya riga ya faɗa shi kenan, ya ba mu tabbacin cewa shi ya cire ka daga cikin tawagar ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Jami'in wannan mai tsaron raga ya bayyana cewar abin ya ba su mamaki. Ya bayyana cewar yanzu haka za su dubi damammakin da suke da shi musamman a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk da cewar PSG tana buƙatar kuɗaɗe masu kauri akan wannan mai tsaron raga kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ya bayyana cewar a kodayaushe zancen PSG su ne shine suna so a girmama su. Amma kuma a wannan zancen dai zance ne kawai na kuɗi gabaki ɗaya kamar da jami'in wannan mai tsaron raga ya bayyana. Kun ce ba kwa so. Kun ce kun cire shi a tawaga. Yana shekarar ƙarshe ta kwantiraginsa. Kuna maganar a biya euro miliyan 50. Man U dai ta ce ba za ta yi ba. Man U ta ce babu abin da ya dame ta, ba za ta yi wannan lissafi na ɗaukan wannan mai tsaron raga ba ko na minti guda. Sun ce ba za su yi ba, billahi lazi abin da suka ci kenan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ko tuni ta tuntuɓi PSG domin ganin cewa ta san menene ainihin kuɗin da ake buƙata domin ɗaukar wannan mai tsaron raga kamar da rahotanni suka bayyana. PSG sun gaya musu euro miliyan 50 ne. City ta ce kuɗin ya yi yawa gaskiya. Amma bayanan sun tabbatar da cewa idan mai tsare raga Ederson ya adabo da City, to a nan ne ita ma City za ta motsa domin ganin cewar ta shiga tattaunawa don ta ɗauko mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kamar da bayanai suka tabbatar. Amma ka tsaya ka tambayi kanka, ya za a yi City ko in ce PSG yana ƙoƙarin koran mai tsaron raga wanda bai iya buga ƙwallo da kafansa ba, City za ta ɗauke shi? Pep Guardiola wanda ya sallami masu tsaron raga daban-daban a City saboda yana son mai tsaron raga wanda iya buga ƙwallo da kafa, Ederson da ya zo ya samu a ƙarshe shine hankalinsa ya kwanta, ya shafe shekara da shekaru yanzu da shi a City. Saboda akwai abin da shi ma Gianluigi Donnarumma yake ɗauke da shi wanda ba kowa ba ne yake ɗauke da wannan. In ƙarya ka tambayi Arsenal. Karawan da suka yi da PSG ba a gasar cin kofin zakaru wasan, billahi lazi wannan mai tsaron ragan shi kaɗai ce wa Arsenal ƙarya kuke, kuma wallahi ba su ci ba. Abin da muke manta kenan a zamanin yanzu, ana manta cewar ainihin aikin mai tsaron raga shine tura ƙwallaye da hannunsa. Amma ina mutanen mu za su ce maka a manyan ma da suka ɗauki Onana yanzu ina suke? Yau wanda suka ɗauki Onana mai tsaron ragan da iya buga ƙwallo da ƙafarsa ina zance ya kwana? Suna nan suna neman mai ɗaukar sa bayan sun rasa. Billahi lazi. To ita ma dai Galatasaray bayanai sun tabbatar da cewa tuni ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City aka shiga tattauna yadda za a yi. Mai tsaron raga wato Ederson na City ya adabo daga City zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray ƙasar Turkiyya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Zance ne na masu tsaron raga. Yanzu idan Donnarumma ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ko in ce idan Ederson ta ya tafi sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Galatasaray, wannan shine zai buɗe ƙofa wa Gianluigi Donnarumma shi ma ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City shikenan. Yau Pep kuma yana iya kawo ya ajiye shi a matsayin mataimaki ga menene sunansa wannan James Trafford na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, sabon mai tsaron ragar nan yana iya kawo shi ajiye shi kenan, magana ya riga da ƙare. To ƙwallon ne dai haka take, yau ana son ka nan, gobe ba a son ka a can, jibi mai son ka ya fito ya ce yana buƙatar ka cikin kwanciyar hankali ya zuwa wuce wajen. Allah dai kyauta. Tunda muna birnin Manchester ne yanzu kuma mun yi maganar sansanin Manchester United wanda ta bayyana aniyar ta karara a fili a cikin rahotanni ba ta buƙatar wannan mai tsaron raga, bari mu ji inda zance kwana kan Carlos Baleba, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton da Man U take son ɗauka. Bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United sun tabbatar da cewa mai horaswa Ruben Amorim yanzu ya tunkari mamallaka ƙungiyar ta Manchester United su karan kansu, iyalin Glazer da Sir Jim Ratcliffe, ya haɗa da Jason Wilcox tare da Christopher Vivell, wanda su ne mutane guda biyu da duk wani abu na maganar shige da ficen 'yan wasa yake kan kafaɗinsu. Ya gaya musu cewa su je su ta yi domin yunƙurin ɗaukar ɗan wasa Carlos Baleba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a cewar rahotanni daga majiya mai tushe. Amorim ya riƙe wuta ya ce musu su je su nuna aniyarsu na yunƙuri na ganin sun cimma wani abu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ƙalubalen Amorim kenan ga waɗannan shugabanni na Manchester United a daidai wannan lokaci. Ya ce musu su fita wannan kasuwa su je su kawo masa ɗan ƙwallon da zai dinga ɗauko masa ƙwallo daga hannun abokan karawa a tsakiyar fili kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Ya bayyana musu cewa yana buƙatar ɗan wasa mai kuzari a jikinsa, yana buƙatar ɗan wasa mai lafiya wanda zai zirga-zirga a tsakiyar fili da zai Ya faɗi zai dukkan wani abin da mai horoson ke buƙata domin ganin cewar ya kamo masa ƙwallo, ya kawo ƙungiyarsa ƙwallo a cikin filin wasa, kuma ya taka masa rawar da yake buƙata, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Amorim dai duk da shi da kansa yana sane da cewar tabbas yarjejeniya da Brighton abu ne wanda zai kasance mai wahala, amma ƙungiyar ta Manchester United ta riga ta jaddada masa aniyar ta na ganin cewa ta yunkura domin ta biya masa buƙata wajen cefano wannan ɗan wasa Carlos Baleba daga Brighton, kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. Nace to fa mai horoswa ya tashi ya tsaya kenan. To waɗannan bayanan suna fitowa ne a daidai lokacin da rahotanni suke jaddada cewa Brighton ƙungiya ce wacce a halin yanzu matakin da take da shi na maganar cewar cefanar da wannan ɗan wasa abu ne da kamar wuya ya fara raguwa, kamar yadda wasu rahotanni suka bayyana. United ɗin an bayyana cewa kamar yadda ka sani dama ta riga ta daɗe tana tattauna da ɓangaren wannan ɗan wasa. To yanzu jerin 'yan wasan ta ne wasu daga ciki sun riga sun tuntuɓi Carlos Baleba, suna magana da shi, suna kuma ba shi ƙarin bayani dangane da abin da Manchester United take son yi a kakan wasa mai zuwa. Suna bayyana masa ainihin burukan da suke son su cimma a kakan wasa mai zuwa, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke so su yi amfani da shi domin cimma waɗannan burika a kakan wasa mai zuwa, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Ka san Leny Yoro abokin wasansa ne a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille tun da daɗewa. Ya riga Leny Yoro barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille ne, amma suna tare da Leny Yoro. Ɗan ƙasar wani menene aka ce ƙasar kamar ya fito, shi ma Onana abokinsa ne. Ya san Onana, Onana ya san shi ƙwarai da gaske, suna magana. To ana ganin wannan ma na iya ba da rinjaye wa Manchester United don ta mallaki wannan ɗan wasa a wannan kasuwa. Ka san idan har suka shiga cikin yakan yaron, suka gaya masa abin da suke so su gaya masa, abin ya shiga cikin kansa, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Daga nan zai je buɗe wuta ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton sai sun sallamar da shi. Kamar yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta so ta yi Moises Caicedo lokacin da suka je. Caicedo yana karɓan bai fi 20,000 ba ne a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton. Arsenal suka ce masa ga tayin 100,000, za mu biya ka 100,000. Bayan nan kuma za mu biya fam miliyan 80 mu ɗauke ka daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ka dangana Arsenal, magana ya riga da ya ƙare. Brighton suka ce sai fam miliyan 100. Moises Caicedo ya je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ya ce musu dan Allah dan Annabi ai haƙuri. Shi ne mutum na farko a gidansu wanda ya samu irin wannan dama. Shi ne yake ciyar da iyalinsu. Shi ne mutumin da yake da kuɗi duk gidansu. Don haka a taimake shi, a tallafa masa ya kammala wannan sauyin sheƙa daga Brighton zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Mahukunta suka ce masa a ai haƙuri, abin da za su iya masa guda ɗaya shine kawai su ƙara mara albashi a wannan mataki. Aka ɗan ƙara masa wasu 'yan kuɗaɗe. Ina ga kuma karɓar fan 40,000 ne a wannan lokacin shi kenan. Abin da suka yi mar kenan daga 20 ɗin nasa. Kaga kuma kakan wasan da ta kammala lokacin tun da watan Janairu ne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton ɗin ta ce fanar da shi wa Chelsea akan kuɗi fan miliyan 100, shikenan aka wuce wajen, magana ya riga da ya ƙare. Abin da ya faru kenan. To shi ma Baleba abin da Man U suke so su yi da shi kenan. Yau idan suka shiga cikin kansa ya zama da cewa sun riga sun sanya lissafin su gabaki ɗaya kasance dangana sansanin Manchester United, magana ya riga da ya ƙare. Shi yasa duk jerin 'yan wasan duk lissafin mai horaswa ne ba. Duk lissafi ne na tattaunawa duka. Ya tura 'yan wasa waɗanda suke da kusanci da shi, waɗanda suka san shi, su ba shi bayani, su ce masa ga abin da ake so a yi da shi a cikin sansanin Man U idan ya zo yanzu. Kuma Man U nazarin ta shine shekara ta 2026 akwai jerin ƙungiyoyi daban-daban da za su yunkura domin ɗaukar wannan ɗan wasa. Yanzu ne su suke lissafin ganin ɗaukarsa domin ganin cewar ba tare da fuskantar wannan gasa daga jerin ƙungiyoyi da suke buƙatar wannan ɗan wasa ba a kasuwar musanya ɗan wasa na shekara ta 2026. Yasa da suke wannan ƙoƙarin suna so ya zama da cewar wannan kasuwar sun ɗauke shi, shikenan kaga zama mallakin sa, a riga an wuce wajen, magana ya riga da ya ƙare. Amma ni dai na ga muku kada ku kuskura ku bari Man U su ɗauki wannan Carlos Baleba. In suka ɗauke shi akwai rikici. Billahi lazi akwai rikici 100% na ga maka. Ta wani da na ga manya ya saka a status ɗinsa na WhatsApp yana magana ya ce Man U ne kaɗai a asibiti wai za su je ɗakin ƙarshe, ɗakin da idan ka je sai ka mutu amma ba za su mutu ba za su dawo. Na ce to ko bisa ga dukkan alamu gashi yanzu muna gani a wannan kasuwa. Billahi lazi saboda an kai su ɗakin ƙarshe ba gasar cin kofin zakaru. Amorim shi da kansa ya ce takardansu ya nuna akwai asarar fan miliyan 100, amma gashi da asarar suke wannan cefanen gabaki ɗaya. Sun je ɗakin ƙarshen sun mutu ma in ga maka suka ƙi mutuwa. Sai aka ce dogon suma ne, dan an ce daga wannan ɗakin ƙarshen wai sai makabarta ko ajiye ka ɗakin mutuwa, in ba wannan ba to ba za ka taɓa dawowa ba. Amma manyan gashi sun da hankalinsu a kwance, suna bala'i a kasuwa, suna kuma cefano ɗan wasa ko shakka babu, kamar da Isa Muhammad ya faɗa, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Generation Foot da take ƙasar Senegal, yake wai yanzu ina yaba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, suna ƙoƙari ne. Amma dai na gaya muku Yawwa, in suka sayi Carlos Baleban nan akwai matsala. Ni na faɗa muku akwai damuwa gaskiya in suka sayi Baleban nan, amma fa suna cefane ƙwarai da gaske a wannan kasuwa. Matheus Cunha, Bryan Mbeumo, Benjamin Sesko, ga yanzu suna ƙoƙarin haɗa da Carlos Baleba, ai dole su Gambo Umar su ta washe baki ai. Billahi lazi, tun daga Sesko a Manyu, ga Sesko a gidan sanna gaba. Ni yanzu na ma fara tunanin Arsenal sun gama cefane ne a wannan kasuwan, ba za su ƙara siyan kowa ba. Bisa ga yanayin yadda suke tafiyar da abubuwa ba, sun gama cefane. Abin da nake gani kenan, ba za su ƙara sayan kowa ba wannan kasuwan, sun riga sun gama, magana ya riga da ya ƙare. Dan ina zaune da sanyin safiya sai ga shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal shi ya fara ƙyasta min rahoton a kunnena na cewar Tottenham tana nan ita ma ta shiga tattauna domin ɗaukar ɗan wasa Eberechi Eze da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Ya ce masa a kun yi bacci gaskiya. Ya ce mun wallahi ko shi da kansa Barista Umar ba shi da kansa ya ce mun wallahi sun yi bacci. Na ce to ai kaji inda zancen ya kwana. Yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin tana nazari na maganar cefane a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, kuma tana ganin ɓangaren 'yan wasan gaba shine gurbin da ya kamata ta inganta, wato wannan ɓangare na hannun hagu ta gaba kenan, kamar yadda rahotanni suka bayyana. Amma Arsenal ɗin yanzu bayanai sun tabbatar da cewa kai, in ta ga ta sayi wani to sai ta sayar gaskiya a wannan kasuwa, sai ta sayar kafin ta yadda ta ƙara sayan wani ɗan ƙwallo, kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. An bayyana cewa ɗan wasa wato Alexander Zinchenko na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin yana kasuwa ta musanyar ɗan wasa ga duk ƙungiyar da take buƙatar ɗauka, amma yanzu kan ɗan wasan shi da kansa ma yana nazarin zama ne karkare kontraginsa domin yin adabo da ƙungiyar ta Arsenal a shekara ta 2026 a lokacin da kontragin nasa ya kammala. Kaga ana iya cewar Zinchenko asara za a kenan, zai irin na Thomas Partey ne shi ma. Jakub Kiwior a gefe guda, shi an bayyana cewar ƙofarsa a buɗe take na ganin ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, musamman idan ya samu tabbaci na lokacin murza leda zai tafi, amma sai ya samu wannan tabbaci na taka wasa a kodayaushe, tunda ka sani Arsenal shi ɗan wasa ne da ke jiran ko ta kwana, idan har ɗan wasa Gabriel ya samu rauni to shine zai cike wannan gurbi nasa. An bayyana cewa Arsenal ba ta cikin hanzari domin ganin cewa ta ci fanar da wannan ɗan wasa, kuma a cikin jerin ƙungiyoyin da suke zawarcinsa babu wata ƙungiya da yanzu haka take shirin biyan kuɗin da Arsenal take buƙata kan wannan ɗan wasa. A ga dalilin da na gaya maka na cewa Arsenal ta gama cefane a wannan kasuwa yana ƙara tabbata, tunda sun ce ba za su saya ba sai sun sayar. Yawwa, na ga gani nake wallahi sun gama cefane a wannan kasuwa, in har sun ƙara ɗaukan wani abu zai bani mamaki gaskiya. Eberechi Eze ne yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Tottenham ta riƙe wuta a daidai wannan lokaci. Duk da cewar Arsenal ma tana nan tana da sha'awar ɗaukan wannan ɗan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa yanzu za a jira a gani ne. Yunƙurin da Tottenham take shirin yi domin ɗaukar Eberechi Eze a wannan kasuwa zai tilasta wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da yunƙura da ita ma domin ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa an wuce wajen ko kuwa, tunda Tottenham ɗin yanzu haka a cewar bayanai tana tattauna domin ɗaukar wannan ɗan wasa. Amma dai ba ta da aniyar biyan kuɗin fansa fam miliyan 68 da ke cikin kontraginsa, wanda wannan kuɗin fansa zai ƙare ne a ranar Juma'a mai zuwa kamar da bayanai suka tabbatar. Eberechi Eze kuma yana son dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da wannan sha'awar bayan mai horaswa Mikel Arteta ya bayyana ƙarar a fili cewar wannan ɗan wasa shine abin da yake buƙata, kuma yana ganin zai ba Arsenal rinjaye, zai ba su ababe daban-daban a lokacin da suka tunkari jerin ƙungiyoyi wanda suke tare gida sosai, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma kaji inda nace kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa zai ƙare ne a ranar Juma'a mai zuwa, wannan fan miliyan 68 zai ƙare ne a ranar Juma'a mai zuwa. In Juma'a ta zo shikenan, in har wani bai biya kuɗin ba magana ya riga da ya ƙare, daga nan sai abin da Brighton suka ce. Tunda ka sani lokaci tafiya ke a kasuwar, ana tafiya ne kuma damar su na mai gurbin wannan ɗan wasa na raguwa. Akwai gidan ɗan gidanmu ɗan Arsenal da na ga wannan rahoton shi na tura, na ce masa kar ka sha mamaki a ranar Asabar da safe a ce wannan ɗan wasan kuɗin fansansa ya zama fan miliyan 100. Kuma babu wani maganar ƙorafi idan aka ce fan miliyan 100 ne kuɗin Eze, Allah ya kai. A wannan zamani da muke ciki ba, Allah ya kai. Yawa, kuma ba zan ga laifinsu ba ko na minti guda idan suka ce fan miliyan 100, saboda ba sa son rabuwa da shi. Kuma lokaci yana ƙara tafiya, kakan wasa ta riga da ta zo gaba ki ɗaya. Ba zan ji mamaki ba ko na minti guda ya ce min ai sai in ji. Yawa, za dai su ɗauke shi, nake to mu zuba mu gani. Amma ni dai na ga maka billahi lazi in ka ga kuɗin ɗan wasa a bayar Eze bai kai fan miliyan 100 a ranar Asabar ba, to gaskiya dai abin zai bani mamaki. Ko dai bai kai 100 ba sai ya fi wannan 68 ɗin. Saboda ai dama sun saka ne saboda idan lokacin ya wuce sun san kakan wasa ta zo shikenan, sai dai su yi ta ƙara kuɗi saboda ba sa son rabuwa da kayan. Ai so suke su ajiye shi.
Wato da irin ƙwallon da Eze ne yake buga yanzu, mutum da za ka samu wanda za su maka irin wannan ƙwallon. Kaga kakan da ta gabata sun rabu da ɗan wasa Michael Olise. Kafin sannan Wilfried Zaha ya tafi. Yanzu duk kakan wasa ya sun rabu da wani maye kenan. Duk da akwai jerin ƙungiyar zaka da suke zawarcin ɗan wasa Adam Wharton, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Crystal Palace, kamar yadda bayanai suka nuna shi ma a daidai wannan gabar. Bara dai mu jira mu ga kasuwar da za ta kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Muna birnin London ko mu dangana sansanin Chelsea kafin mu karkare ta Liverpool kawai. Bayanai a cikin Chelsea sun tabbatar da cewar yanzu haka Alejandro Garnacho saura minti kaɗan. Ana iya cewar saura kiris sauye ƙasa daga Manchester United zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Tattaunawa ta yi nisa a cikin rahotanni tsakanin jerin ƙungiyoyi guda biyu, har ma an riga an fara shiga matakin ƙarshe na maganar sauya shekar ɗan wasa Alejandro Garnacho daga sansanin ƙungiyar ta wato Manchester United zuwa Chelsea a cikin waɗannan rahotanni. Shi ya riga da ya kulle yarjejeniya na maganar kontraginsa, wato rantaba akan kontragi da zai domin zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ya kulle wannan yarjejeniya maganar albashinsa gabaki ɗaya. Abin da ya rage kawai shine Chelsea ta cimma yarjejeniya tare da Manchester United. Daga wannan ya kammala, Alejandro Garnacho zai dangana sansanin Chelsea ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar. Tunda kamar da ka sani manyan kuɗi take buƙata a halin yanzu, Chelsea kuma tana buƙatar Garnacho, Garnacho yana buƙatar Chelsea a daidai wannan gabar. Don haka ana ganin lokaci ɗan takaitacce ne kawai ya rage domin kowa ya samu abin da yake so a wannan yarjejeniya kamar yadda bayanai suka tabbatar. Chelsea dai an bayyana cewar yanzu haka ba ta da wani shiri na ganin ta ɗauki wani ɗan wasan baya a wannan kasuwa domin mai gurbin wato Levi Colwill kamar yadda wasu bayanai suka tabbatar. To, da ce dai bayanai sun nuna mana dai Maresca kamar yadda ya faɗa za su mai gurbin ɗan wasa Levi Colwill saboda iyawarsa. Eh, abin da yake kenan. Saboda gudunmawar da ya baka kan da ta gabata. Kuma mun zauna mun lissafa 'yan wasan baya da tsakiya ɗaya har mutum 9 zuwa 10 da Chelsea suke da shi. Amma duk da haka Maresca ya ce ina sai an mai gurbin Levi Colwill. To bari mu jira mu gani wannan rahoton ne gaskiya ko kalaman mai horoswa. Duk da mai horoswan ya fi mu sanin abin da yake faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ba, in dai har magana ta domin Allah za a yi. Yawa shi kuma yake bayyana bukatunsa ga mahukunta ana ce fa 'yan wasan. Duk da ma dai a Chelsea ba kowa ba ne Maresca yake cewa a siyo a siyo. Yawa wasu 'yan wasan kawai shi ma tashi yake ga an siyi su shikenan sai ya ci gaba da aiki da su. In zai saka su kawai ya saka su, in ba zai iya saka su ba magana ya riga da ya ƙare. To wannan uban 'yan ƙwallo yanzu ka ce mai horoswa ne ke cewa ka masa su kana tunanin zan yi a to shi ne dai. A sun yawa ai. Sun yawa duk da dama wannan ka'ida ne a ƙwallon ƙafa mai horoswa a kodayaushe zai buƙaci a kamar 'yan ƙwallo, amma na Chelsea su har da abin da ma mai horoswa bai ci a saya ba su yaki. Magana ta domin Allah kenan gaskiya. Yawa dan ba zan manta ba ko da ke ba shi ba ne lokacin mai horoswa a Mauricio Pochettino. Ai da aka sai Cole Palmer shi ba da sansa aka sai Cole Palmer ba. Amma da ya zo kaga Cole Palmer ƙarshe shine ya zo cece shi lokacin da abubuwa suka ɗauki ɗimi, kai yayi zafi, kai ya cuta, ina gaya maka kawai ba shi dama. Da zai fara zira ƙwalla shikenan Allah ya rufa mar asiri. Ya taimake shi ƙungiyar ta ƙare har a mataki na 5 ne a teburin Premier. Ƙarshe kuma shi ya zo bar ƙungiyar gabaki ɗaya. To Allah dai yayi ba shi zai ci ribar wannan ɗan wasa ba a daidai wannan gabar. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan maganar tsare ba a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea da kuma zance na Alejandro Garnacho da ma Xavi Simons. A birnin Merseyside ta ƙasar Ingila, ɗan wasa Alexander Isak an bayyana cewa ya jaddada ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United ba zai sake murza leda wannan ƙungiya ba. Ba zai sake murza mata leda ba ko na minti guda kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. A cikin lissafin sa ma shine idan har bai bar ƙungiyar a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ba, to fa ko zai zauna ne a wato gidansa ya ci gaba da kallon wasanni a talabijin, ya jira watan Janairu ta zo. In bai samu wannan dama na so shiga zuwa Liverpool ba, zai jira zuwa ƙarshen kakan wasa ta bana da ake shirin shiga. Domin dai duka ya sauya shiga daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina wato Newcastle United din zuwa ɓangaren sansanin wato Liverpool kamar yadda waɗannan rahotanni suka bayyana. Ya riga ya bayyana kamar yadda rahotanni suka ƙara jaddadawa tun kafin a kammala kakan wasan da ta gabata. Ya gaya wa Newcastle United cewa adabu zai da wannan ƙungiya. Rahotannin sun ce tun bayan rashin nasararsa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton wasan ƙarshe na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, tun daga nan Isa ga tunkari mai horaswa Eddie Howe yake masa gai ni fa tafiya zan yi. Zan tafi in bar ƙungiyar nan a wannan kasuwar ta musanyar ɗan wasa. Kaga ya ga musu tun kafin a je ko ina kenan. Amma duk da haka suka yunkura su ce mana Hugo Ekitike Liverpool suka musa mahan gurba. Suka je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig ɗauko ɗan wasa Benjamin Sesko, Manyu suka ce ƙaryanku, suka hana su.
Yanzu dai gashi suna nan suna ta kame-kame. Isak ne yau ne gobe ne, Isak dai na nan ya ƙi dawowa atisaye tare da shi, ya ƙi shiga shirye-shiryen ƙungiyar gabaki ɗaya na tunkarar sabuwar kakan wasa, ya ƙi komai. Su kuma sun rantse sun ce ba na sayarwa ba ne. Liverpool tana nan tana dako. Bayanan sun ƙara jaddada cewar Liverpool shirin da shi ne idan har aka tabbatar mata da cewar ƙofa ta buɗe, za a sa hali da tayinta shine za ta ƙara yin tayi, amma ba za ta sake yin wani tayi da za a yi watsi da shi ba, kamar yadda rahotanni suka tabbatar kan lamarin Alexander Isak, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Newcastle United. Lissafin Liverpool kenan gabaki ɗaya kan wannan lamari duka. Idan har ya zama da cewa ta samu wannan tabbas shine za ta ƙara wannan tayi, kuma tana nan tana dakon dama, tana jira, tunda dama yana cikin lissafin ta, to damar kawai take dako, damar tana zuwa shikenan za su yi amfani da ita don biyan kuɗi kuma su mallaki Alexander Isak a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Liverpool ɗin a gefe guda an bayyana cewa suna da sha'awar ɗauko ɗan wasa Giovanni Leoni daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta, wato ni mai sunansa ƙungiyar sai ba Fama ne ko kamar Fama yake ko ina ga Fama ne. To Giovanni Leoni na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fama, bayanai sun tabbatar da cewa ƙalubalen da Liverpool take fuskanta a halin yanzu guda ɗaya shine gamsar da ɗan wasan su sa shi ya amince ya bar ƙasar Italiya, shine inda damuwar take. An bayyana cewa baya son barin ƙasar Italiya. To ƙalubalen Liverpool kenan a halin yanzu su gamsar da shi ya amince da ta yi domin ya sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fama zuwa sansanin Liverpool a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ba shi kaɗai ba, Liverpool ɗin an bayyana cewar yanzu haka tana aiki domin cefano shi ma ɗan wasa ma Gahi, tunda bayanan sun tabbatar da cewar ta buɗe tattauna a hukumance tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace kan maganar mallakar ɗan wasa ma Gahi, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace ɗin a cikin rahotanni. Abin da Magahi yake buƙata kamar da muke faɗa ko da shine tabbacin lokaci na taka wasa. Duba da cewar yanzu shekarar gasar cin kofin duniya aka shiga. Don haka yana buƙatar wannan tabbaci saboda yana so ya kasance a cikin tawagar ƙasar Ingila da za su dangana domin yaƙin neman lashe gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Shi lissafin Magahi kenan a daidai wannan lokaci. To kuma yana shekarar ƙarshe ta contract da shi ma ba. Yana iya barin ƙungiyar a kyauta. Yasa ake ganin farashin sa ma dudu yanzu haka ba zai fi ban miliyan 30 zuwa 35 ba. Za a sauyi zai za a ce bana da shi. To shi yasa ita ma Liverpool ɗin ta yunkura tana so ta haɗa shi da Giovanni Leoni, wanda kuɗin banza da ke cikin contractin Giovanni Leoni ma gabaki ɗaya euro miliyan 40 ne gaba ɗaya. Yawwa, ana maganin shi ma wani fan miliyan 35. To Liverpool ko da suke da kuɗi a bugu don sun sayi waɗannan mutum biyun fan miliyan 60 ne a ciki. Kaya suna nan alhajin Allah. Liverpool suna da kuɗi, idan kai ne baka da kuɗi ko ƙungiyar ka bata da kuɗi kake buga hankalinka. Amma dai akwai kaya a cikin sassanin Liverpool, kuma suna nan suna nazarin ɗauko Giovanni Leoni da shida Magahi na Crystal Palace, ga kuma Isak yana nan yana jira shi ba. In suka samu damar Isak suka biya wata 120 zuwa da 50, kaga su biyu duka bai fi wata fan miliyan 200 za su ƙara kashewa ba. Kaga a wannan kasuwar sun karfan miliyan 500 kenan. Alhaji, in na ce maka masu kuɗi a buhu ka shiru, Liverpool suna da kuɗi in ga maka gaskiya. Akwai kaya billahi lazi, kuma suna nan suna magana a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ko shakka babu. Mu dasa aya a nan saboda wannan zancen kuɗin zai iya saka ka ji cewa kawai ma ka je ka nemi kuɗi ya fi maka kwanciyar hankali. Kai a daidai wannan gaban da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.